A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya sake sada mu a cikin wayannan karatuttuka da muka yi na hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar ma kullun, yau ma muna tafi tare da wani hadisi mai matuƙar albarka da amfani a rayuwarmu, wanda a yanayin da ake ciki na halin na rayuwa da rashi da kuma ƙunci na rayuwa. So za mu karanta shi insha Allahu tare da yin bayanin abin da ya sawwaƙa da kuma abin da yake ƙunshe da shi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: akthiru min qawli la hawla wala quwwata illa billah, fa innaha kanzun min kunuzil janna. Wannan hadisi yana magana kan idan kana buƙata ka yi arziki daga cikin arzukan duniya ma har na lafira. So yana da kyau ka rinƙa karanta wannan addu'a, insha Allahu za ka rabauta. Hadisin ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce, akthiru min qawli la hawla wala quwwata illa billah. Ku yawaita faɗar babu ƙarfi babu dubara sai a wurin Allah. Fa innaha kanzun, sannan ita taska ce, min kunuzil janna, daga cikin taskoki na aljanna. To wannan kalima idan za ka dage ta dare da rana, duk yawan matsaci da kake ciki, insha Allahu Allah zai iya yi ma buɗi, buɗin na alkhairi. Domin duk abin da hadisi ya zo da shi, ko dai a tanadan ma shi nan duniya, tun nan duniya a baka abin da ka roƙa, ko kuma a bari sai in ka je can gobe ƙiyama za ka tarar da abin da ka roƙa. Amma duk hannun da ya ɗaga ya roƙi Ubangiji wani abu, to ba zai sabkar da wannan hannu ba face an karɓa mashi, walau a bashi abun nan nan duniya, walau kuma a jinkirta mashi sai zuwa gobe ƙiyama. Allah Ubangiji ka sa mu dace, ka azurta mu, ka kawo mana sauƙin rayuwa. Wannan matsaci Allah ka yaye mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Kada a mance ku yi mana subscribe domin samun wasu sabbin hadisai idan mun ɗura. Wallahul musta'an.